Ke ni za
A ku daina irin wannan abun mana.
Kana irin wannan abu, duk bala'in nan ba ka haɗa shi ba, za ka zo ka gaya Na gaya maka.
Ni kike faɗa ma wannan Ni kike gaya ma wannan magana?
Ɗauki mataki.
Ki sake ki gani. Zan ina magana kina magana?
To wallahi na gaji, ba zan zama baiwa a kan sanka ba, wallahi ƙarya ne. Saboda wannan za ka zo har ka ɗaga hannunka ka ɗora a fuska ta.
An daura dan so what? Na ce ku bar wannan magana ko?
Ke ɗaya, ke ɗaya, wacce zan soyayya, babu ke ba wata zan saka a zuciya. Na sani kin sani, zuciyar mu ce ɗaya, ba mawa juna ƙarya, maganar mu iri ɗaya, ba batun tambaya. Allah masanin jiya har da yau da gobe ma, kunsa sun zama ɗaya, shi kaɗai yake mana, babu wanda zai mana, shi ya haɗa zuciyarmu, gashi ta zama ɗaya. Ke ɗaya, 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 wacce zan baiwa duniya ta.
Kina nufin kin yarda da abin da ya gaya miki?
Eh, na yarda da abin da ya faɗa. Na yarda da kalaman bakinsa.
Saboda me?
Saboda ya san bani da kirki, ba zai sake kuskuren gaya min abin da ba gaskiya ba.
Minal kenan. Namiji ya wuce duk yadda kike tunani. Akan buƙatarsa zai iya amfani da kowane kalamai domin ya biya buƙatarsa.
Na sani kin sani.
Kina nufin kenan zai ci gaba da raina min hankali? To amma me yasa na haɗu da shi?
Saboda shi ne ƙaddarar ki.
Ba batun tambaya.
Ya zan yi na rabu da shi?
Wannan kuma shine mai wahala.
Mariya, zan iya. Tabbas zan iya.
Ni na san za ki iya, kuma zan baki dabarun yaƙi a cikin salama. Kuma sannan a hankali za ki yi nasara a kai.
Ki taimaka min. Ba na so na rasa kaina akan soyayyar. Domin yin hakan tamkar asara ne.
Sannan idan kika rabu da shi yanzu, ba ki yi nasara a soyayya ba. Ki tsaya a filin daga domin a fafata da ke sosai, wannan ita ce jarumta a soyayya. Yanzu za mu buɗe sabon babin soyayya ta gaba. Idan ya san wata, bai san wata.
Ban fahimce ki ba.
Ke ɗaya ce, kin sani ke ɗaya ce.
Gaskiya kai kuskure. Ka yi kuskure sosai da kake tunanin za ka iya wasa da zuciyar su mai. Kuma kana tunanin abu ne mai sauƙi ko?
Ha, Samir kenan. Me yasa kake cewa haka?
Saboda idansu abu yake sun waye. Na tabbata kana musu kallon biri, suna maka kallon ayaba.
Samir, haka lissafi na yake. Kuma na tabbata ba zai taɓa kwacewa ba saboda akan daidai yake. Ni nake da nasara. Duk abin da na lissafa sai ya tafi akan daidai.
Malam Hafiz, me yasa a koda yaushe kake ɗaukan kanka mai nasara?
Saboda haka na tashi a rayuwata. Kuma na san cewar ba zan taɓa kaucewa ba akan layin da na tsara. Ina mai tabbatar ma da cewar abin da na tsara haka zai tafi daidai. Ni nake da nasara.
Wannan ba gaskiya ba ne. Ka daina yaudarar kanka, in ma mafarki ke ka tashi. Domin ba ko da yaushe sa'a take tattare da mutum.
Aiko ni ina tare da sa'a, sa'a na tare da ni. Idan kana tantama kuma ka zuba ido ka gani, za ka tabbatar.
Shikenan tun da haka ce. Amma ni na san cewar ƙarshen soyayyar nan taka ba zai zo da sauƙi ba.
Am Samir, ka gani fa ka mun baki. Dan ni na san ba cin nama kake ba, kuma ka san duk mutumin da bai cin nama yana furta kalma sai ta tabbata. Dan haka kakka mun baki, kai shiru da bakinka kawai. Shine kawai abin da zan ce maka.
Wato ka san gaskiya amma kake takewa.
Na ji haka ne. Kaga duk mu bar wannan magana mu aje ta a gefe. Ni wai ni kam ya magana mutum ne ka a tune ne.
Wa? Rabani, rabani. Wannan yarinyar babu ni babu ta saboda ni ba san ta nake ba. Gaskiya.
Samir, matsala na da kai Samir, ya kake tsoron soyayya? Ana magana a tunan nan tana yin ka, me kake gudunta?
Wa ya gaya maka? Wallahi ƙarya ce. Kawai dai ana lema a biyo ne domin a ga an samu wani abu da wajena, amma ba wani magana soyayya. Kawai ni ka ban da ita.
To shikenan daji. Mu ƙara samu je inda za mu je. Tunda ka gama magana. Sweetheart, kin san wani abu?
Sai mallaki na ya faɗa.
Sweetheart, wato ko na gaji. Na gaji da ganin mu a haka.
Me kake so ka faɗa?
Sweetheart, so nake manya su shiga maganan tsakanina da ke. Ma'ana, so nake na aure ki.
Me kake ci na baka na zuba?
Ƙaunanki sannan kuma da soyayyanki shi na ɗauko na zuba a cikin faranti, farantin ma na tangaran nake ci a cikin salama tare da shauƙi na soyayya.
Za ka fara ko?
Ba wai zan fara ba. Ai duk wani wanda yake da kyakkyawan halitta kamar kin nan dole zai iya yin fiye da haka ma. To ni ina makallan banda abinki, waye ne ma zai so ya bari a ce mace kamar ke ki kubuce masa?
Mara rabo. Wanda ba shi da rabon ɗawainiya da ni, ya sha wahala da ni.
Allah sarki sweetheart. Wato idan na fahimta kina matuƙar tausaya mu. Saboda ko wani abu na ce zan yi miki sai ki hana ni, ki ce in bari.
Wannan shine bambancin son da nake maka akan sauran 'yan mata. Ni ina son ka ne tsakani da Allah, ba wai don wani abin hannunka ba. Shi yasa duk rantsi ba zan iya raba soyayyar ka da gangar jikina ba. In ko hakan ta kasance, to tabbas zan haukace. Ko ma dai in mutu.
Ko kaɗan. Ki daina faɗin haka. Domin ba za ki haukace ba, kuma ba za ki mutu ba. Matuƙar kina tare da ni, to zan zama miki shamaki kuma katanga, katangan ma na ƙarfe. Ba abin da zai taɓa ki, ba abin da zai same ki.
Ka so ni ni kaɗai ya wadatar, sannan ka aure ni ni kaɗai. Ka yi rayuwa da ni, iya hakan ya ishe ni.
Well, idan haka ne, you just take it as done. An gama, sweetheart. Then, sai mai ke so?
Duk wacce ta yi yunƙurin raba ni da kai, ko ta yi ƙoƙarin shiga tsakanin soyayyata da kai, to tabbas zan kashe ta. Yanzu faɗa min, yaushe za ka aure ni?
Gobe.
Sai dai a lahira. Ke? Ban hana ki kula min miji ba? Oke, ba ki ji gargaɗin da na miki ba kenan.
Ban ji ba. Ni idan baki hana ni shiga sabgarsa ba, ke zan hana ki. Idan kuma baki daina shiga sabgarsa ba, wallahi sai na kashe ki. Ke ni
A ku daina irin wannan abun mana.
Daina irin wannan abun, duk bala'in nan ba ka haɗa shi ba za ka zo ka gaya Na gaya maka.
Ni kike faɗa ma wannan Ni kike gaya ma wannan magana?
Ɗauki mataki.
Ki sake ki gani. Dan ina magana kina magana.
To wallahi na gaji, ba zan zama baiwa akan san ka ba, wallahi ƙarya ne. Saboda wannan za ka zo har ka ɗaga hannunka ka ɗora a fuska ta.
An daura, then so what? Na ce ku goma wannan magana ko?
Stupid.
Eh? To ƙarya yake. Duk wanda yake bin malam bashi mun san su kuma an biya su. Shi ne zai zo da wannan maganar? Kaga munafikin banza, munafikin wofi, ɓarawo.
Allah mutum ya sanar.
Jama'a, wayo Allah, ku taimaka mu. Kada kai mai mutunci, ashe baka da mutunci. Ka zo sata.
Ai insha Allahu rabbi gobe iwar haka ina cikin birni.
Allah mala.
In Allah ya yarda.
Gaskiya samun mace irin ki a wannan lokacin, wallahi sai an tona. Kuma ba zan iya cewa zan hana ki huɗu ba, sai dai fa amma akwai sharuɗa.
Duk mutumin da kika sani a duniya ba ta inda yake karɓar tarbiyya sai daga gida.
Fi sabilillahi, duk bakin ƙoƙari da nake mana, amma ba ka gani yanzu ta kura yaran nan a ce dan uwarsu ta mutu ne. Aha, ni na san ba banza ba.
Wa.
Musiyaci.
Mai gida, mai gida, dan Allah ka taimake ni ka tashi. Ta shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi
Hakuri zaki. Hakuri zaki.
Ke ɗaya ce sweetheart, ɗayan ma ɗaya tilo a yau a yanzu ke har abada ma babu canji.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Alkawari.
Na ɗauka.
Idan ka saba?
Sai ki hukunta ni. Ke ɗaya ce kuma ɗayan matu. Ke ɗaya ce. Ke ɗaya ce abin nufi, one and only.
Duk duniya ni kaɗai ke amsa wannan suna, saboda ni ɗaya ce.
Ina tausaya wacce ka ɓoye a ƙasan zuciyarka.
Kawai Tana so ta yi amfani da wannan dama ne na iyaye na irin a cusa min ita ta ƙarfi da yaji.
so na sani. Ina da shakku a kanka.
Wallahi ta zo. Sai na kashe ta, na mata alƙawarin yau sai na aika ta kiyama.
Me yake da muku? Kuna hauka ne? Wani musulmi ne?
Ni Hafiz zai ciwo amana. Ni zai kunyata a bainar jama'a.
Ai dama na faɗa maka duk ranar da na kama kana cin amana ta, kana raba soyayya ta da wata tsinanniyar, wallahi sai na kashe ta, sai na illata ta.
Ƙarya kike yi, ni ce zan zama ajalinki wallahi.
Ba na ce ki mun shiru ba.
Kuma
Za ka rabu da su. Ka so ne ɗaya.
Kika ƙarasa son shi a can munafuka.
Gaskiya Hafiz baka da imani. To me yasa baka gaya masa haka tun farko ba? Kowace kana yaudara da cewa ita kaɗai ce.
Ke ce sanadi.
Wa kika tura ya sace Jawahir jiya da daddare?
Wai ke me yake damun ki ne, Zainab? Na ce miki bani da alaka da ɗauke
Ya za ka je gurin ofisa ka dinga ba da labari, kake ba da labarin abin da ya raba min Jawahir?
Ka gaji.
A'a da Allah, a'a da Allah. In ba haka ba to akan me zaka je ka dinga ba da wannan labarin?
Ke ce sanadi.
Gaskiya matuƙar ka ga ango da sanyin safiya irin haka sai dai in ba lafiya ba.
Kaman ka sani, to ai ba lafiyan ba ne, domin amaryan ma bata kwana a gidan ba.
Ba ta kwana a gidan ba kuma?
Kwarai kuwa.
To a ina ta kwana kenan?
Wannan tambayar ita kowa yake yi, babu wanda zai gaya ma ga inda amaryar ta kwana. Rufa mun baki.
Ke ce sanadi.
Ke kika ɓoye Jawahir, kika ɗauke ta kika kai ta wani wuri na daban.
Amma ka san ai komai yana da dalili.
Wannan dalilin ne yasa.
Ni ce fa mahaifiyar angon da ake magana.
Ke ce sanadi.
Inda ni ce, angon zan ɗauke, sai ka duba tsakanin macen da namiji, wa yake da alhakin ɗauke Jawahir?
Hujjoji ne a bayyane ƙarara cewa Alƙasim yana da hannu a wannan sabgar.
Ke ce sanadi.
Shi ne kaɗai wanda nake tunanin zai iya ɗaukan Jawahir.
Wannan kintsantsan shiri zai fara zuwar muku a ranar 4 ga watan Janairu shekarar 2025 a YouTube channel ɗinmu mai suna Gano Movies. Ku dai kada ku shafa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan shiri na Kece Sanadi. Ba da umarnin shirin Awwal Usman Gano.
Ke ɗaya ce, kin sani ke ɗaya ce, ke ɗaya ce, a zuci ke ɗaya ce. Soyayya ta zamo damuwa, shi burinsa shi ne ya saka mata cikin damuwa. Yin yaudara ya haramta, halayensa ya ƙazanta, kuma ya kasa fahimta, ai duniya ce makaranta. Ya ce mata ke ɗaya ce, ita ma ce mata ke ɗaya ce. Ya Allah ka samu dace, rayuwa za ta saka ka je ka zauce. Ya kamata mu gyara tun lokacinmu da saura, kafin mutuwa ta yo kira. Kun san ba ta jira, yaudara ba abin yi ba, ƙarshe ba za ya yo kyau ba. Ya jama'a sai ku yo duba, maza da mata sai mu yo tuba. Kana da kanwa, ni ma ina da yaya, taran kai maza ka haifa. Yaudara ba abin yi ba, mata.